Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga tabbataccen sarkin da ba shi da farko bare ƙarshe. Mabuwayin da ya gagara, sarki ɗaya tilo, ƙwal tal jal, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Salati madawwami tare da taslimi haɗi ga miƙa wuya su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ahalin gidansa da sahabbansa har waɗanda suka bi shi da shiriya zuwa ranar ƙarshe. Yabo da kambamawa gami da jinjinar ban girma na shirya tsaf don yi wa amintaccen al'umma, jajirtaccen gwamna kuma uban talaka, bijimin zaki da ya gagari 'yan tsaki a siyasar Najeriya. Sunana Izzuddin M Doko, wanda kuka fi sani da Izzu Bawan Allah. Na ƙirƙiri wannan shiri ne tare da yi masa laƙabi da Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda hadimin ƙwarai, wakilin fita kunya, sakatare a hukumar bada agajin gaggawa wato SEMA, a Sayyadi Dr. Muhammad Goje ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Mai sauraro da kallo na, wannan shiri ne da muka ƙirƙire shi don mai girma shafama kuma shakwaramniya da ɗawainiyar talakawa, Honorable Mai Mala Buni. Amma kafin nan za mu fara da sanin wane ne Honorable Mai Mala Buni, uban talakawa, garƙam wandon ƙarfe. Shi dai uban gidan na Dr. Muhammad Goje an haife shi ne a ranar 19 ga watan Nuwamba a shekara 1967. An haife shi ne a garin Buni Yadi a ƙaramar hukumar Gujiba a jihar Yoban, Najeriya. Kimanin shekaru 54 kenan a yanzu. Bari mu fara da ɓangaren karatunsa. A ɓangaren karatu ya fara da karatu ne na Muhammadiya, wato karatun addini a gaban mahaifansa, wanda daga bisani ya shiga karatun zamani matakin farko, wato firamare kenan a taƙaice. A yanzu gogon namu matakai na digirin digirgir, wato digiri na biyu a zamanance kenan, masters. Ɓangaren kasuwanci kuwa, Mai Mala Buni kowa ya shaide shi cewa ɗan kasuwa ne wanda Allah ya haɓaka wannan kasuwancin nasa da abubuwa Allah ya albarkace su, wanda a yanzu yana da kamfaninnuwa masu zaman kansu wanda 'yan uwa da abokan arziki talakawa suke amfanuwa da wannan. Daga cikinsu akwai MBG Integrated Farm, akwai MMB Petroleum Chemical and Company Nigeria Limited, akwai MBJ Construction and General Services, akwai Bonigari and Company Limited. Wannan na faɗa muku kaɗan ne daga cikin kasuwancinsa. A ɓangaren siyasarsa kuwa, kai babu shakka kai da ganin giwa ta ci ici, domin ta fi ƙarfin cin naman ƙananan dabbobi balle kuma ciyawa. Wani sa'ilin zan iya kiransa da zaki, domin kaf halittun da Allah yake yi bai taɓa yin mai kwarjinin zaki a cikin tsaransa ba. Gwani ne na gwanaye, ko in ce masa gangaren kama fi gwanin. Kowane ɗan siyasa yana da burin shiga siyasa. Wani yana shiga don a ce yana da mulki, wani yana shiga don ya cimma wata manufarsa na tara kuɗaɗen banki. Amma shi gogon namu ya shiga ne domin al'ummarsa. Ya bambanta da saura, domin tun da aka kafa tarihin Najeriya ba a taɓa yin ɗan siyasa kamar Yanawo ba. Wane ne shi? Honorable Mai Mala Buni. Ya fara siyasarsa ne daga tushe. Mai sauraro, ka biyo ni. Siyasar tasa ta soma ne tun daga 1992, wanda a wannan lokacin ya zama zababben kansila na farko a garin Boni Gari. Nasararsa ta samu ne a cikin jam'iyyar NRC. A shekara ta 2000 kuwa ya zama babban mai taimakawa ɗan majalisar tarayya na ƙasa. A shekara ta 2004 ya zama board member a jami'ar Oyo. A shekara ta 2006 ya zama zababben shugaba a jam'iyyar ACD. A shekara ta 2007 a nan ne jam'iyyar ADC da kuma AC suka haɗu suka yi gamayya, wanda a wannan lokacin mai girma gwamnan jihar Yobe na yanzu ya zama shine ciyaman na wannan jam'iyyar guda biyu da suka haɗe guri ɗaya. Tafiya tana tafiya, daga bisani shekara ta 2011 gogon namu sai ya dawo jam'iyya mai mulki a faɗin jihar Yobe, wato ANPP, wanda a wannan lokacin ya samu mukamin mai bada shawara ga mai girma gwamna Dr. Ibrahim Gaidam. Tafiya tana nisawa, halayyar bijimin zakin namu tana ƙara fitowa fili. Mai sauraro, a shekara ta 2013 a nan ne aka zauna aka ƙirƙiri maja, wato jam'iyyar APC ta da ta dunkule guri guda, wanda a wannan lokacin ma gogon namu ba a bar shi a baya ba, aka ba shi sakatare na wannan lokacin. Wohoho, tafiya tana tafiya aka ce ya fi ƙarfin sakataren, a koma ciyaman na Yobe, wanda shi ne ya riƙe ciyaman na APC a wannan lokacin. A shekara ta 2014, gogan namu, ci gaba da bina. A nan ne aka yi wani taro na gangamin gamayya, wanda a wannan lokacin Allah ya ƙara ɗaga mana likafar siyasarsa, ya zama magatakarda na farko na ƙasa, Honorable Mai Mala Buni kake ji. Tafiya tana tafiya, da aka ga kamun ludayinsa, buƙatarsa yaya fatin za ta ci gaba, yaya al'umma za su mori wannan jam'iyya. Da aka zo wa'adi na biyu ba tare da abokin hamayya ba, aka ce malam wuce. Mai Mala Buni kake ji. Tafiya tana tafiya har Allah ya kawo mu shekara ta 2019. Wannan shekara ita ce shekarar da ta zama mana abin alkhairi a faɗin jihar Yobe. Me nake nufi da faɗin alkhairi? Shine Allah ya kawo mana shi a matsayin gwamna maji kukan talakawa. Alhamdulillah, idan mai sauraro yana bina, Honorable Mai Mala Buni ya shimfiɗa ayyuka a faɗin jihar Yobe, gidaje, kwalta, kasuwanni da masana'antu da sauransu. Wannan na takaita muku tarihinsa ne.